الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Don Allah yana gama iya gama irin ni'imomin da ya mana ne ta yi manta yana da cewa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. An san abin da amanta, to Allah na tuna wa mutane ga fa irin ni'imar da na muku ba a matsayina na ubangijin kuma a wajen ku da ku bayina, ni ke da wuta da aljanna, na kan muku Qur'ani da ku bi dokokina, ku bi manzo na sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahu ja'ala lakum, Ubangiji shine wanda ya sanya muku mimma khalaqa bilalan, Ubangiji ya sanya muku inuwa daga irin abin da ya halitta. Ko min da buyutin, wato na gidaje, kaga ka zo ka samu gida ga inuwa gida ka zauna. Domin rana ta bugo kuma sai daga inda inuwa yake ina da ga wani gida sai ka can ce ka kana wani je ka zauna. Kaga Allah ya yi wa wani waje ka to don ka wahala. Wace da ga inuwar bishiya ka je ka huta. Wanda ma kuma ga inuwar girgije. Don Allah ya sanya muku inuwa daga irin abin da ya halitta don ku don jin daɗin ku.
Wata ana lakum min al-jibali aknana, kuma Allah ya sanya muku ɗakunan kwana cikin duwatsu, manyan manyan duwatsu ga kogo shi. Kun ga Ashabul Kahfi wa la yusi ka fi salasa mi'atin sinina wa zadu tis'a, shekarar 309 cikin kogo suna bacci. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya koshi annabi a ina fara zama na ibada? Kogon Hira. Wata Allah da kuma sarari da Allah ya sanya muku sutura kuma, wato riga ta ƙikum harbe kare ku daga zafi, ai ta ƙikum harbe kare ku daga zafi, ai wal da sanyi. Saboda haka ana sanyi ka sa riga sanyi, dan ana zafi ka samu ɗan lakar ka sa, duk da cikin dabbobin Allah ya yi wannan. Wata rafi da kuma Allah ya sanya muku wani irin abin da riga ta ƙikum ba su wasu za ta kare ku daga yaƙin da kuke yi. Wato kenan ammunition proof ga abin nan sulke lokacin yaƙin, garkuwa na abin nan na sulke. Ku ga wannan duk ni'ima ne ta Ubangiji. Kazalika ai kama khalaqa hadhihi al-ashya, kamar da Allah ya shirin waɗannan abubuwa, yutimmu ni'matahu alaikum, haka Allah ke cika muku ni'imarsa gare ku a nan cikin duniya, a nan duniya. Bi karki ma ta tabi da duk abin da kuke buƙata kan ku na Allah ya halitta ya fa za ku buƙaci da saboda haka ya yi muku ya ce. Allahu akbar. Allah duk ya haka ne fa la'allakum tuslimun, Allah fa ni ka wuya ga Allah, amma kun ki ku ni ka wuya ga wani Allah. To Allah shi da mu. Sai kuma ya ce
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Don Allah yana gama iya ga irin ni'imomin da ya mana ne ta yi manta shi yana cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. An san abin da amanta, to Allah na tuna wa mutane ga irin ni'imar da na muku ba a matsayin na Ubangiji kuma a wajen ku bayina, ni ke da wuta da aljanna, na san muku Qur'ani da ku bi dokokina, ku bi manzo na sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahu ja'ala lakum, Ubangiji shine wanda ya sanya muku mimma khalaqa zilalan, Ubangiji ya sanya muku inuwa daga irin abin da ya halitta. Ko min da buyutin, wato na gidaje, kaga ka zo ka samu gida ga inuwa gida ka zauna. Domin rana ta bugo kuma sai ka gani da inuwa yake ina da ga wani gida sai ka kyamace ka gana wani ka zauna. Kaga Allah ya yi wa wani wajen ka to don ka wahala ne. Wace da ga inuwar bishiya ka je ka huta. Wata ma kuma ga inuwar girgije. Don Allah ya sanya muku inuwa daga irin abin da ya halitta don ku don jin daɗin ku. Wata ana lakum min al-jibali aknana, kuma Allah ya sanya muku ɗakunan kwana cikin duwatsu, manyan manyan duwatsu ga kogo shi. Kun ga Ashabul Kahfi wa la yusi ka fi salasa mi'atin sinina wa zadu tis'a, shekarar 309 cikin kogo suna bacci. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya koshi annabi a ina fara zama na ibada? Kogon Hira. Wata ana lakum sarabila, Allah ya sanya muku sutura kuma, wato riga ta ƙikum harbe kare ku daga zafi, ai ta ƙikum harbe kare ku daga zafi, ai wal da sanyi. Saboda haka ana sanyi ka sa riga sanyi, dan ana zafi ka samu ɗan lakar ka sa, duk da cikin dabbobin Allah ya yi wannan. Wata rafi da kuma Allah ya sanya muku wani irin abin da riga ta ƙikum ba su wasu za ta kare ku daga yaƙin da kuke yi. Wato kenan ammunition proof ga abin da sulke lokacin yaƙi, garkuwa na abin nan Na sulke. Kun ga wannan duk ni'ima ne ta Ubangiji. Kazalika ai kama khalaqa hadhihi al-ashya, kamar da Allah ya shirin waɗannan abubuwa, yutimmu ni'matahu alaikum, haka Allah ke cika muku ni'imarsa gare ku a nan cikin duniya, a nan duniya. Bi karki ma ta tabi da duk abin da kuke buƙata kan ku zo ne Allah ya halitta ya san za ku wace da ba saboda haka ya yi muku ya ajiye. Allahu akbar. Allah biya ya haka ne fa la'allakum tuslimun, la Allah fa ni ka wuya ga Allah, amma ko ki da ku mi wuya ga wani Allah. To Allah shi ne da mu. Sai kuma ya ce
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
fa in ta wannan to in kuka juya baya, wato kuka juya wa Allah baya, a'rudu an islam, kuka yi wa Allah kunya uwar shegu, wato kenan kuka juya baya kuka karɓar musuluncin nan. Fa inna ma alayka albala, wato wa abin nan ko fa in ta wannan, wato in suka juya baya, Allah yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa in ta wannan, to duk da irin wannan ni'ima da Allah ya musu, aka faɗa musu kuma suka ji kuma sun yarda kan abin haka ne, ga shi an kira su zuwa musulunci nan sun ki. To fa in ta wannan suka juya wa Allah baya suka juya wa musulunci nan, fa inna ma alayka albalagul mubin. To kai abin da aka tsora maka shine ka isar da saƙon Allah ka bayyana, ba sai ka faɗa da su ba, ba sai ka tsine musu ba, ba sai ka zage su ba. Kaga musulunci addini mai sauƙi, duk da irin wannan ni'ima ya yi kaza, Allah ya yi kaza, ya yi kaza, shi to in fa suka ki karɓar musulunci nan, ba sai ka tsine musu ba, ba sai ka faɗa da su ba, ba sai ka gaba da su ba, ba sai ka musu salama ba. Aikin mutum ka yi wa'azi ka bayyana shi ke na ka gama aikin ka. Saboda haka musulunci addini mai sauƙi. Sai kuma yake
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
ya arifuna ni'matar Allah, suna sanin ni'imar Allah, ay yuruna bi anna hadhihi, suna sanin da bakin cewa ni'imar nan daga Allah take, sun yarda. Amma duk da haka nan sun mai kiruna, sai su ga musu ni'imar nan bi shirakin, suna wa Allah, suna sanya wa Allah abokin tarayya ina da saurin kai. Wa aktharuhum al-kafirun, yawa yawan su kafirai ne, inji Ubangiji Allah ya tsare mu. Sai ce
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
wa kullum ka tuna musu yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, ranar da muke tada kowane, ranar da muke tada mai shaida cikin kowace al'umma, kowane biyu a shine annabinta ya shaɗu da zai mata shaida bil imani, wato da imani wa alai ko sun san imani, wa alai hali kufur, ko kuma ya shaida a kanta da kuma cewa sun kafirci. Wata rana kenan ko yawon kiyama, ranar alkiyama kenan. Wa anta tashhad bi qawlika, to in Allah sai da rana yadda kowane annabi zai yi wa al'umma su shaida ko sun bi sun yarda shi ko kuma sun ƙi shi, to haka nan kai ma za ka yi shaida ga mutanenka, aw alai ko kuma ka shaida a kan cewa wasu karɓa ko kuma sun karɓa. To lokacin wannan shaida fa thumma la yu'zanu lil ladina kafaru, to lokacin da an ba da wannan shaida ba za a yi izini ga kafirai ba a lokacin fil isra su kawo na hanzari ko a yi talabar rujuwa ko sun ce a da duniya su gyara aikin su, ba za a mai su ba. Wala hum yusta'tabu, kuma ba za a nemi su dawo su gyara ba. Na'am.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azab, lokacin da waɗanda suka kafirta suka ga azaban Allah, ko wato a wannan ranar suka ga wuta da idonsu, to sun san fa a ranar fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a shawara ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a shaurare su ba, duk abin da ba za su yarda su ba. Na'am.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا، قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
To idan mutum ya mutu akan bin wani Allah ba Allah ba, ya mutu ba kan musulunci ba, ba kan Qur'ani da sunna manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, Ya mutu yana bin ra'ayin wasu mutane, suka mutu a haka kuma ga sunan a cikin wuta. Wato kafin a je cikin wuta kuma a filin alkiyama ga abin da zai faru. Wai za a allazina ashraku shuraka, idan kafirai wato suka ga abokan tarayyansu min ash-shayatin na daga shaytanu wa gaira da watanta, wato duk idan mutum ya daga ido ya ga wanda ya fasar da shi a duniya ya ga shi yau ga shi a filin alkiyama. Wato idan kafirai suka ga abokan tarayyansu a filin alkiyama, qalu sai su ce rabbana ya Ubangijinmu, haula alladhina haula shuraka'una alladhina kunna nad'u min dun, ga guma kanmu can, su ne muka bauta musu a duniya muka barka, su suka ja mu akan bata ga su. Abin da muka bauta musu min dunika muka barka. Fa alqaw ilayhim alqawla, su waɗancan din shugabannin batan sai su maida musu da amsa, su ce musu innakum lakadibun, ƙarya kuke. Aga ta kuma facewa musu ta so ga faci a nan. Allah ya tsare mu. Ko ai kauli wa Allah abokin tarayya yana da tsaurin kai. Wa aktharuhum al-kafirun, yau yawan su kafirai ne inji Ubangiji. Allah ya tsare mu. Sai ce
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
wa zakurahum ka tuna musu yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, ranar da muke tada kowane, ranar da muke tada mai shaida cikin kowace al'umma. Kowane biyu shine annabinta ya shaɗu da zai mata shaida da imani, wato da imani wa alai ko sun imani wa alai hali kufur, ko kuma yi shaida a kanta da kuma cewa sun kafirci. Wata rana kenan ko yawon kiyama, ranar alkiyama kenan. Wa anta satashhadu bi qawmika, to in Allah sai da rana yadda kowane annabi zai yi wa al'umma su shaida ko sun bi sun yarda shi ko kuma sun ki shi, to haka nan kai ma za ka yi shaida ga mutanenka, aw alai ko kuma ka shaida akan cewa wasu karɓa ko kuma sun karɓa. To lokacin wannan shaida fa thumma la yu'zanu lil ladina kafaru, to lokacin da an ba da wannan shaida ba za a yi izini ga kafirai ba a lokacin sai izini su kawo na hanzari ko a yi talabar rufe ko sun ce a mara duniya su gyara aikin su, ba za a mai da su ba. Wala hum yusta'tabu, kuma ba za a nemi su dawo su gyara ba. Na'am.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azab, lokacin da waɗanda suka kafirta suka ga azaban Allah, ko wato a wannan ranar suka ga wuta da idansu, to sun san fa a ranar fala yau kafa ankum al'azab, ba za a shawara ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a shaurare su ba, duk abin da ba za su yarda su ba. Na'am.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا، قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
To idan mutum ya mutu akan bin wani Allah ba Allah ba, ya mutu ba kan musulunci ba, ba kan Qur'ani da sunna manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya mutu yana bin ra'ayin wasu mutane, suka mutu a haka kuma ga sunan a cikin wuta. Wato kafin a je cikin wuta kuma a filin alkiyama ga abin da zai faru. Wai za a allazina ashraku shuraka, idan kafirai wato suka ga abokan tarayyansu min ash-shayatin na daga shaytanu wa gaira da watanta, wato duk idan mutum ya daga ido ya ga wanda ya fasar da shi a duniya ya ga shi yau ga shi a filin alkiyama. Wato idan kafirai suka ga abokan tarayyansu a filin alkiyama, qalu sai su ce rabbana ya Ubangijinmu, haula alladhina haula shuraka'una alladhina kunna nad'u min dun, ga guma kanmu can, su ne muka bauta musu a duniya muka barka, su suka ja mu akan bata ga su. Abin da muka bauta musu min dunika muka barka.
Fa alqaw ilayhim alqawla, su waɗancan din shugabannin batan sai su maida musu da amsa, su ce musu innakum lakadibun, ƙarya kuke. Aga ta kuma facewa musu ta so ga face a nan. Allah ya tsare mu. Ko ai qaulukum innakum abattumuna, faɗin maganar da kuke cewa kun bauta mana duniya, kama fi ayatin kura, kama wata aya Allah ya ce ma kanu iyana ya abudun, wato su bauta mana ba haka su ce. A wani kuma ya ce sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim bidda. Allah tsare mu. Sai kuma ya ce
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
to a lokacin hawa alqaw ila Allah yawma idin salatu su miƙa wuya kuma ga Allah, to Ubangiji mun miƙa wuya gare ka yanzu. Wa balla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kirkirawa a nan duniya ya bace musu, musamman tare da kowa, wato kawai sun dawo ga Allah kuma yanzu. Na'am.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wasu na suka kange mutane kuma an sabili suna mutane bin addinin Allah, so sun fi bin Allah, sun hana mutane kuma bin Allah. To in suka mutu a wannan hali fa zidnahum azaban fawqa al'azabi, za mu ƙara musu azaba akan wata azaba, domin sun cancanci a musu haka. Za mu musu haka ne ma kanu ya saboda ɓarnar da suka yi a nan duniya. Na'am.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allahu akbar. Wato tuna muka tuna musu hali zaman tsakaniya na maimaitawa ka maimaita, wato tunawa kuma ta biyu, ka tuna musu wato yau mana ba su fi kulle ummatin shahida, ranar da muke tada mai shaida cikin kowace al'umma, shahidan alai, mai shaida a kan su mai hukum daga karan kansu, huwa ne shi annabin su. Waje na daga kuma sai mu taho da kai ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shahidan, kai ma kana mai shaida ala haula akan wa'annan mutane naka. ونزلنا عليك الكتاب, ومن سوكر ما littafin alqur'ani fi duniya, a nan duniya, da ya malu bi don su aiki da shi, fa ba amma suka ki. Wa zalika alkitab, wannan littafin kuma unzila, an saukar da shi ne li fa'idatin, don amfanin su, amma suka ki da littafin nan. Mun saukar da littafin ne zama tibyanan li kulli shay, mai ba da bayani ga dukkan komai, ya tafi ilaihi na wanda mutane ke buƙata min amri shari'a, na al'amarin shari'a. Wa hudan, kuma shi wannan littafin alqur'ani shari'a ne mai balala da kwata, wa rahmatan, littafin alqur'ani rahma ne, wa bushra, kuma alqur'ani bishara ne ke ga aljanna, amma ga wa? Lil muslimin, ga musulmi. Allahumma ij'alna minhum. Sai mu ajiya sai gobe insha Allah. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun sani muna cikin suratul Nahl, kuma za mu tashi inda Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli, ko sai ce
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allah ya'muru bil adli, lallai Allah yana umarni da ayi adalci. Menene adalci? An ce al'adalu wadu kulli shay'in fi mawdi'i alla'iqu bihi. Wato adalci shine mutum ya ajiye komi a wajen da ya dace da shi. Idan kana alƙali, mutane biyu su zo gaban ka, za ka yi musu shari'a. Ɗayan maƙiyin ka ne, ka san cewa in ka mutu yau zai iya yin fashi ya yi murna, amma shi ke da gaskiya. Ɗayan kuma mai ƙaunar da yana taimakon ka, duk wahalar da ka fara zai iya rukun ƙoƙarin da ya ka fita, amma shi ke bai da gaskiya. In sun zo gaban ka, mai ƙaunar ka nan ka ba shi rashin gaskiyarsa, mara ƙaunar ka nan ka tabbatar da gaskiyarsa. Wannan shi ne adalci. To inna Allah ya amuru bil adli, Allah lallai ina umarni da ayi adalci. Adalci ba sai da ɗan uwan musulmi ko da kafiri ne suka yi rikici da wani musulmi, kaga musulmi bai da gaskiya, kafirin ke da gaskiya, ka bai wa kafiri gaskiyarsa, ka bar musulmi rashin gaskiyarsa. Wani insani ko Ubangiji kuma yana umarni da a riƙa yin aiki don Allah. Al-insan huwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wato in ka tashi yin aikin Allah ka yi kamar ga Allah nan a gaban ka ina kallon ka. Ko kuma kamar an sa ka yi wani aiki aka sa wasu security, jami'an tsaro, su sa ido su gani ko kana yi, ko wani riƙe da bindiga a ce maza ka yi aikin nan. Wato in ka tashi aikin Allah, ko kai ɗaya ne, ka yi kamar ga Allah gaban ka yana kallon. Allah ya taimake mu da misali. Wa ita idil qurba, kuma Ubangiji ya yi ba ina umarni da a riƙa taimaka wa ma'abuta kusanci, dangin ka na kusa ka riƙa taimaka musu. Ka ko wato a abin nan ka riƙa kyautata musu, kana kai musu ziyara, kana taimakon su, kana yi musu addu'a, kana musu fatan alheri. Wa'in ha anil fashai, Allah wato Ubangiji yana hani, ya yi hani wato ga duk ga aikin alfasha. Allah baya so a yi aikin alfasha. Ka bari kuma ka hana wani. Menene alfasha? Zina alfasha ce, shan giya alfasha, luwaɗi alfasha. Wal munkar wa rahmatan, littafin alqur'ani rahma ne, wa bushra, kuma alqur'ani bishara ne ke ga aljanna, amma ga wa? Lil muslimin, ga musulmi. اللهم اجعلنا منهم. Sai mu ajiye sai gobe insha Allah. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun sani muna cikin suratul Nahl, kuma za mu tashi inda Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli. Ko sai ce
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
inna Allah ya'muru bil adli, lallai Allah yana umarni da ayi adalci. Menene adalci? An ce al'adalu wadu kulli shay'in fi mawdi'i alla'iqu bihi. Wato adalci shine mutum ya ajiye komi a wajen da ya dace da shi. Idan kana alƙali, mutane biyu su zo gaban ka, za ka yi musu shari'a. Ɗayan maƙiyin ka ne, ka san cewa in ka mutu yau zai iya yin fashi ya yi murna, amma shi ke da gaskiya. Ɗayan kuma mai ƙaunar da yana taimakon ka, duk wahalar da ka fara zai iya rukun ƙoƙarin da ya ka fita, amma shi ke bai da gaskiya. In sun zo gaban ka, mai ƙaunar ka nan ka ba shi rashin gaskiyarsa, mara ƙaunar ka nan ka tabbatar da gaskiyarsa. Wannan shi ne adalci. To inna Allah ya amuru bil adli, Allah lallai ina umarni da ayi adalci. Adalci ba sai da ɗan uwan musulmi ko da kafiri ne suka yi rikici da wani musulmi, kaga musulmi bai da gaskiya, kafirin ke da gaskiya, ka Bai wa kafiri gaskiyarsa, ka bar musulmi rashin gaskiyarsa. Wani insani ko Ubangiji kuma yana umarni da a riƙa yin aiki don Allah. Al-insan huwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wato in ka tashi yin aikin Allah, ka yi kaman ga Allah nan a gaban ka yana kallon ka. Ko kuma kamar an sa ka yi wani aiki, aka sa wasu security, jami'an tsaro, su sa ido su gani ko kana yi, ko wani da ke da bindiga a ce ba za ka yi aikin nan. Wato in ka tashi aikin Allah, ko kai ɗaya ne, ka yi kaman ga Allah gaban ka yana kallon. Allah ya taimake mu da misali. Wa ita idan qurba, kuma Ubangiji ya yi ba ina umarni da a riƙa taimaka wa ma'abuta kusanci, dangin ka na kusa ka riƙa taimaka musu. Ka ko wato a abin nan ka riƙa kyautata musu. Kana kai musu ziyara, kana taimakon su, kana musu addu'a, kana musu fatan alheri. Wannan ha anil fashai, Allah wato Ubangiji yana hani, ya yi hani wato da duk ga aikin alfasha. Allah baya so a yi aikin alfasha. Ka bari kuma ka hana wani. Menene alfasha? Zina alfasha ce, shan giya alfasha, luwaɗi alfasha. Wal munkari, Allah yana umarni, Allah yana hani da mummunan aiki shar'an, wato da dukkan aikin da shari'a take ba kyau, wato Allah ya ce a bari. Al-kufrun kafirci wal ma'asi da aikin sabo. Wal baghi, sannan kuma Allah ya hana abin da zalunci. Tafriqul umma, wato ka raba mutane bil khuruj an imama, ka hana su biyayya ga wani shugaba na addini. Kaman ga wani shugaba yana son dalilin hanya ta addini, Qur'ani da Sunna, ka zo ka raba mutane ka ce kar su bi shi. Amma in ya kaka cewa hanyar Qur'ani da Sunna, wajibi ne ka faɗakar da shi, ka nuna masa ka faɗakar da shi, ka gyara sau ɗaya, ka gyara sau biyu, ka gyara sau uku. In ya yi, sai ka dawo ka samu al'umma to wani fa ya karkace ga abin da yake, ku zo mu auna aikin da Qur'ani da Sunna yanzu. Magana ku da sai ku zo mu auna. Za su gane, to da sun gane sai su gyara. Sai a bashi na ta buge buge. Allah shi da mu. Wal baghi wa ko abin nan, sannan ya izukum, Allah ina muku wa'azi bil amr wa nahy, ina cewa ku yi kaza kuma ku bar kaza. Allah yana muku haka ne la'allakum tadhakkarun, la'allakum yi tunani. Na'am.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
To abin nan wa fi kitabin ladhi anzalna alayka, cikin Qur'ani da muka saukar ma ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wato mun ka abin nan mun ma wahayi cewa ka faɗa wa duniya, kai da kanka da kai da al'ummarka. Mun ce da kuwa aufu bil ahdi, wato ku cika alƙawari, wa aufu bi ahdi Allah, ku cika alƙawura da kuka kulla tsakaninku da Allah. Min al-bai'i na ciniki wal imani da abin nan da imani. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل. هذا أمولين القول سبحانه وتعالى. Alƙawarin da kuka kula tsakanin ku da Allah ko da mutane, wato Allah yana umarnin ku da ku cika. Idan ahadu mun da kun kula alƙawari tsakanin ku da wani zan yi kaza, to ku yi ƙoƙarin cika alƙawarin nan. Wala tanqudu al-aymana, kada ku warware abin nan alƙawuran ku ba da tauki da bayan kun kulla ta. Kar ku yi haka nan. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, alhali kun sanya Allah wato zan lamuni gare ku. Duk abin da ka sa sunan Allah ciki na alƙawari za ka yi, to kamar ka sa Allah zama lamunin ka kai. Bai kamata ka ɗauko Allah ka sa cikin abin da kai ba ka da niyyar yi ba. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, lalle Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Tahdidan lahum, wannan tsawa ce gare su. Sai ce
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون ما كنتم فيه تختلفون.
Sai ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ku kasance cikin alƙawura da kuke kulawa tsakanin ku da Allah ko da mutane. Kar ku zama kamar wata wawayar mace ba tana mai abin nan ne, mai dawa, mai kaɗi, wato tana yin kaɗi, tana yin zare, a tara auduga, a kawo abin kaɗi, a mai da auduga ya zama zare, haka take yi. Bayan ta mai da auduga ya zama zare, ta shirya shi a cikin mazari, sai kuma ta wata warware zaren nan ta mai shi dawo dawo kaka kuma, sannan kuma ta sake yin kaɗin kuma ya sake komawa zare. To na biyun zai yi kyau? Zai kyau ba. Shi ne ce wala ta kuma kar ku kasance kallati na qabat ghazlaha, kamar wawayar matan nan take warware abin nan kaɗinta. Mai ba da kuwatin bayan ta kulla shi ya ƙarfi ya zangare an ka a sai da shi mai zama kaɗa. Wala ta kunu fi na kawai wato kun kar ku kasance cikin warware alƙawarin da kuke yi wa aimanukum da rantsuwa da kuke tsakaninku da Allah. Mun tura simra a maimakon kamar misalin wannan mata amfa wacce take wawuya ce. Ta zulu wato tana kaɗin zarenta kuma tamfuhu sannan kuma wata warware shi. Ya tafi zuna aimanakum dasalan bainakum, kuna ɗaukan alƙawura da ke tsakanin ku da ƴan uwan ku dan yaudara tsakanin ku, ba ku da niyan ku taimake ku sai ku ce su zo za ku yi, in sun zo kuma ku ce a dawo rana kaza, a dawo, ku yi ta yaudarar mutane, kar ku yi haka. Abin nan ko kar ku yi haka nan. An ta kuna ummatun hiya arba min umma, wato ta yi ku kulla alƙawari da waɗansu mutane akan za ka yi musu wani abu, kun shirya alƙawura ko na kasuwanci ko dai na wani abu. To daga baya sai waɗansu suka taho kuma da riban da ya fi na wa'annan, kaga akwai ƙarin kamar 100,000 akan wancan alƙawarin da ka yi, ka zo kuma ka warware ka koma ga wancan, kar ku yi haka. An ta kuna ummatun hiya arba min umma, don wasu jama'a da kuka kula alƙawari su daga baya, wato amfanin za ku samu gare su ya fi na waɗancan na farko. Kar ku yi haka. Inna ma yablakumullahu bihi, Allah ina jarraba ku ne da wannan abin da kuke yi. Za ka yi alƙawari kuma Allah ya turo ma wani ga romo kana gani ya za ka warware, jarrabawa ce. Ko sai ce wal yubayyana lakum, wal yubayyana lakum yawm al-qiyamah, kuma lalle Allah zai bayyana muku ranar alkiyama, zai bayyana muku ma kuntum fihi taktalifun, irin abin da kuke saba wa juna cikin duniya, a nan duniya, min amr al-ahd, al'amarin alkawari wa gari da wannan sa, bi an yu'adhiba an-nakifu, Allah zai azaba ga mai warware alkawari, wa yuthabbitu alwafi, kuma ya sakanta wa mai cikawa. Na'am.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alakum, wallahi da ya mai da ku ummatan wahida, duk duniya da kowa musulmi ne ba kafiri ko ɗaya. Ahlu dinin wahidin, mutanen addini guda. Amma Allah bai so haka ba, don yayi rantsuwa cewa sai ya cika jahannama. Ya ce la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Walakin sai dai Allah bai so haka ba, yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda yake so. Wa yahdi man yasha, Allah yana shirya da wanda yake so, Allah shirya da mu. Wala tus'aluna, kuma lallai sai an tambaye ku ranar alkiyama, za a tambaye ku amma kuntum ta'malun, akan irin aikin da kuka aikata a duniya. Sai kuma ya ce
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Sai ya ce wala tattakhidhu aymanakum, kada ku riƙi rantsuwa da alƙawura da kuke tsakanin ku da ƴan uwanku ko tsakanin ku da Allah, wannan tsakanin ku da ƴan uwanku ne, kada ku riƙe shi ya zama dakalan bainakum, wato zai yaudara tsakanin ku. Karar kaga kace mai sami sake da domin abin ina da ƙarfi.
Ko kai ne aka maka alƙawari cewa za a ma wani abu lokaci kaza, ka je shi kenan duk ka ɗauki bajet ɗin ka ɗaura kai, ka je kuma gaba zai maka daɗi. To haka yake, duk abin da kake ganin in an maka ba zai maka daɗi ba, kuma sai ka kai wa wani, an zauna lafiya. In kuka yi haka nan, fata zai ka kadamun ba da kurubiya, sai kafa ku ta goce, wato daga kan hanyar musulunci bayan da ko ta kafa a kai. Wata zuƙo su wata kudan ɗani azabar Ubangiji bima sadattum an sabila, saboda irin wannan aiki da kuka yi na kange mutane da barin bin hanyar Allah. Wato bisa duk mu'allafa na kange mutane da kange wa na rashin cika alƙawari. Walakum azabun alim, in kuka mutu a wannan hali na saba alƙawari da yaudara, to kuna da azaba mai girma. Kaga yawancin halin mu kenan galibi musulmin Najeriya, ko a gaskiya yaudara da ƙarya. Mutum bai da ne abu sai yaudare ka yi maka ƙarya. Ni na san da sai ma kai ka ce a mun kaza, yanzu shi da kai ya ce an gama da zoma wani a sha'anin abin da zai yi, sai to Alaji ya yi to ba komi lokaci kaza a aiko. Shi na ga wanda ya gane abin da ake zama shi kawai wanda Allah ya haka. Inna ma yablakum Allahu bihi, Allah ina jarraba ku ne da wannan abin da kuke yi. Za ka yi alkawari kuma Allah ya turo ma wani ga romo, kana gani ya za ka warware, jarrabawa ce. Ko sai ce wal yubayyana lakum, wal yubayyana lakum yawm al-qiyamah, kuma lalle Allah zai bayyana muku ranar alkiyama, zai bayyana muku ma kuntum fihi taktalifun, irin abin da kuke saba wa juna cikin fi duniya, a nan duniya, min amr al-adna, al'amarin alkawari wa gari da wannan sa, bi an yu'adhiba an-nakifu, Allah zai azaba ga mai warware alkawari, wa yuthabbitu alwafi, kuma ya sakanta wa mai cikawa. Na'am.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alakum, wallahi da ya mai da ku ummatan wahida, duk duniya da kowa musulmi ne ba kafiri ko ɗaya. Ahlu dinin wahidin, mutanen addini guda. Amma Allah bai so haka ba, don yayi rantsuwa cewa sai ya cika jahannama. Ya ce la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Walakin sai dai Allah bai so haka ba, yudillu man yasha, Allah yana fatar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, Allah yana shirya da wanda yake so. Allah ka shirya da mu. Wala tus'aluna, kuma lallai sai an tambaye ku ranar alkiyama, za a tambaye ku amma kuntum ta'malun, akan irin aikin da kuka aikata a duniya. Sai kuma ya ce
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Sai ya ce wala tattakhidhu aymanakum, kada ku riƙi rantsuwa da alƙawura da kuke tsakanin ku da ƴan uwanku ko tsakanin ku da Allah, wannan tsakanin ku da ƴan uwanku ne, kada ku riƙe shi ya zama da kalan bainakum, wato zan yaudara tsakanin ku. Karar kaga sake mai abin sake da domin abin illa da ƙarfi. Ko kai ne aka maka alƙawarin cewa za a ma wani abu lokaci kaza, ka je shi kenan duk ka ɗauki bajet ɗin ka ɗaura kai, ka je kuma gaba zai maka daɗi. To haka yake, duk abin da kake ganin in an maka ba zai maka daɗi ba, kuma sai ka kai wa wani, an zauna lafiya. In kuka yi haka nan, fata zai ka kadamun ba da kurubiya, sai kafa ku ta goce, wato daga kan hanyar musulunci bayan da ko ta kafa a kai. Wata zuƙo su wata kudan ɗani azabar Ubangiji bima sadattum an sabila, saboda irin wannan aiki da kuka yi na kange mutane da barin bin hanyar Allah. Wato bisa duk mu'allafa na kange mutane da kange wa na rashin cika alƙawari. Walakum azabun alim, in kuka mutu a wannan hali na saba alƙawari da yaudara, to kuna da azaba mai girma. Kaga yawancin halin mu kenan galibi musulmin Najeriya, ko a gaskiya yaudara da ƙarya.
Mutum bai da ne abu sai yaudare ka yi maka ƙarya. Ni na san da sai ma ka ce a mun kaza. Yanzu shi da kai ya ce an gama da zoma wani ya sha abin da ne. Sai to a nan da yake ba ko lokaci kaza a aiko. Shi na ga wanda ya gane a nan sai ya zama shi kawai wanda Allah ya sa shi taimaki addini. Kuma galibi in mutum ya fita cewa zai yi kaza da wahalar da zai yi, domin sai shi ya faɗa da shi ya gani ba. Mu je.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sai yake wala tashtaru bi ayati llahi, kada ku sai da wato alƙawura Allah, alƙawura da kula tsakanin mu da kuma da shi da samanan qalila, wato dan kuɗi kaɗan da duniya na duniya. Kun alƙawari da wasu magana ta zauna shi ke nan kuma da wani tsawo kuma da amfani da yawa sai ka warware. Ka warware alƙawarin da kula tsakanin da Allah don ka samu ɗan amfani kankani. Wato kar ku yi haka, bi an samu warware ya ajin yawa, wato don wani ya taho daga baya. Innama inda Allah huwa khairun, lan abin da ke wajen Allah wanda ya tana ku na alkhairi da zai ba ku don cika alƙawarin nan, wato ya fi duk abin za ku karɓa alkhairi. Min ma fi dunya, wato ya fi in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sanin zalika, wato fala ta ku kar ku kula alƙawari kuma ku warware. Za ku ce za ka an yi alƙawari za ka ɗauki ɗiyarka ka ba wa ne, mutane sun ji. A ta abin nan ga mutane kuma sai wani Alhaji ya taho da nauyi ya kai ka maka, ya kai uwan, ya kai ka maka, ya dawo ya saya maka gida, ya saya maka mota. Sai to ai yaron ku ya ma ya shiga izala. Ya wasu a kira ne to ga shi na ce yaron ba ma ya kai shiga izala ba. To ka tambaye shi menene izala. Da duk da ɗauka da ai izala ne, ai shiga izala. Eh ya shiga. Menene izala ko me izala? Qur'ani ne da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ne ko kuma na aiki daban. Ba ko shiga aiki ba, kana fahimtar sunna, za ka yi aiki da sunna, za ka yi aiki da Qur'ani. Ba shiga yake kamar da ke ta siyasa. Sai kuma ya ce
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
wato duk mutumin da Allah ya bashi wata wadata a nan duniya, wallahi in ya samu kansa ina taimakon addini, ka gode wa Allah. Wallahi domin duk yadda ka so, duk yadda ka tara, duk yadda ka yi abu, sai ka mutu ka bari, ko ka mutu ka bari ko su kare su barka. Mutane da sun mutu mutunci don Allah ba ka cikin da zama kana jin kunyar su. Saboda haka da zarar an ka samu wata dama, ka nemi gidanka na lahira, ka gina gidanka na lahira. Duk abin da kake tarawa a kana tara ma wasu ne, abin da ka ci ka yi alheri da shi, ka gina addini, shi ne naka. Kuɗin da ka ajiye gida ba san mai shi ba, ko ka kai gobe ko kan kai oho, kana mutuwa ya zama wasu. Shi ke kai ba ka taimaki addini ba, ba ka taimaka wa ɗan uwan ba, ka yi komai ba, ka mutu ka abin wani bawan Allah ya zo ya samu matarsa ya aura, shi kenan. Kwana biyu ta manta da kai. To me yake? Ba abin da yake. Kwana biyu duk abin da wahalar da ake duk ana yi mata da yara. Ka je neman gidan lahira, kana nan kana rayu gidanka da duniya. Mutane sun fi son dukiyar abin nan, dukiyar da ba ta su ba kan dukiyar su. Dukiyar da yake ta ce wacce ka ci, ka sha, ka taimaki addini, ka taimaka ga dangin ka, ka taimaki wasu musulmi. Amma wanda ke ajiye a banki ko ka ɓoye a gida ko ke ajiye ka ba haka bane, ba ka sani shi ba. Yanzu mutum na mutuwa, masara da ya dama zai gidan ya shiga gado. Allah ya shirya da mu. Ma inda kum yanfadu, duk abin da Allah ya ba ku a nan duniya wanda ke gare ku yanfadu, wato zai kare.
Amma wa ma inda Allah, abin da ke wajen Allah ba su wannan mai tabbata mai dawama ne. Wanda na jirgin nan da zina sauro kuma lallai za mu sakanta waɗanda suka yi haƙuri alal wafa'i billahi, suka cika alƙawari tsakaninsu da Allah ko da mutane. Za mu sakanta musu da ajruhum, wato ladar su bi asali ma kan da mafi kyawun abin da suka aikata. Aiki da kai Allah ya saka maka, saka maka abin da ya fi shi. Na'am.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan, duk wanda ya aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai shine wanda dace da Qur'ani da Sunna. Duk aiki da zaka yi, ka tabbata aikin nan ya dace da Qur'ani da Sunna. Wannan shine aiki na ƙwarai, kuma kai don Allah. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, kuma ina mu'mini, wannan falanu yadda huwa hayatan tayyiba, za mu rayar da shi a nan duniya rayuwa mai tsarki, rayuwa mai kyau. Wato rayuwarsa a duniya akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai rufin asiri, akwai zama lafiya, ko da bai da kuɗi. Bai duniya a nan duniya da rufin ba shi abinci na halal. Abu da ana kuma sa masa shi a cikin zuciya, ma masa kana'a cikin zuciya. Kana'a ita ce in ka samu ɗan alamun ka gaskiya da hankalin ka kwance. Amma wanda ba sa masa kana'a ba, duk inda za ka tara masa duniya za ka kawo, ina ganin ba su ishe shi ba. Ba zai shi mai kyau ba don kar kuɗi ya ƙare, ba zai taimaki addini ba kar kuɗi ya ƙare, ba zai shiga mai kyau ba, yana cikin wahala, mata suna cikin wahala, mata ba su iya cikin kuɗi sai sun kasu kuɗi. Sai sun kasu kuɗi. In shi ne ba zai ba su ba. Haka ma ƴaƴan, saboda haka suke muna iya wa ƴaƴan idan a naɗe mu. Har fashi suke zai zai fashi. Yaya sai a yi mai gadi ya mutu. Mai gadi ya tafi. Ina yaran wannan mai gadi ya tafi. Allah shi ya da mu. Shi ne yake abin nan, wala na ji yana kuma lallai da mu sakanta musu a garin la da aka wanda mafi kyawun abin da suka aikata. Sai kuma ya ce
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
وبعد أن ذكر الله من ألا يا أنبتي أنه أنزل الكتاب سواء فقد لله القرآن على رسوله كمن زلت صلى الله عليه وسلم نبي له بيك النبي مني وهدى وتبيانا وتدعي زمن بياني لدكم كومي وهدى يزمع شريعة ورحمة كما يزمع رحمة وذكرى يزمع تناسوا ko ayatun shamila lima fil kitabi, wato aya ce wacce ta game duk abin da yake cikin littafi. Thumma Aqaba fi ma yati, Ubangiji kuma sai yayi comment, wato yayi ta'kid akan abin da za a karanta yanzu, bi adabin min adabil qira'ati alquran, wato waɗansu ladduba na karatun alqur'ani. Fa idza qara'ta alquran, duk sanda ka karanta alqur'ani, ai aratta qira'atahu, wato duk sanda kake nufin ka karanta alqur'ani, fasta'id billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaitan la'ananne, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أي قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا على مذهب الأكثرين من الفقهاء، وأن فهمت رمتي يوا daga cikin malaman addini min الصحابة، daga sahabbai wa tabi'in da tabi'ai, wa alaihi Malik, Malik ma akan sai yake rahimahullah, wa jama'atun da waɗansu mutane, wa Dawud az-Zahiri, wani malamin sunna ne, Dawud az-Zahiri, wato akan sai yake. In za ka fara karatun Alqur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ila al-isti'aza ba'da al-qira'a, ko wa Dawud az-Zahiri. To amma shi Dawud az-Zahiri ko ila al-isti'aza ba'da al-qira'a tamassukan bi zahir al-aya, wato shi Dawud az-Zahiri fahimtar sa ga wannan ba haka ba ne. Fahimtar sa ita ce Allah ya ce fa idza qara'ata al-Qur'ana, kaga qara'ati lima bina iqra shine amri ya qara'u fi fi'li mudari ana hawo. To fa idza qara'ata al-Qur'an, duk sanda ka karanta al-Qur'ani ka gama, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To domin akwai masu fahimta addini Wani in ya zo sai ya gama karatun Alƙur'ani sai bayan ya gama kuma sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kar kuma zafin kai da inda ya dogara. Sai kuma ya ce gaba.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innahu lalle shi shaitan laysa lahu sultanun bai da wani hujja bai da wani ƙarfi ala alladhina amanu akan waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya wa ala rabbihim yatawakkalun ba su da ƙarfi akan waɗanda suke dogara ga ubangijinsu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Inna ma sultanuhu hujjarsa kawai inda yake da ƙarfi wanda ke samun ƙarfi a kansu ala alladhina yatawallawnahu waɗanda suke jibintarsa ba su suke jinsa jihadi suke jinsa ne. Ko wallazina hum bihi mushrikun da wannan suke haɗa shi da wani cikin ibada to nan yake da nasara a kansu ai fi ibada su ibada su. Sai kuma ya ce
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
wa idza badalna ayatan duk sanda muka musanya wata aya badala ka cire wani ka kawo wani gayyara kuma shi ne amma kuma kwaskwani ma. To wai za baddalna ayatan duk sanda muka canza wata aya makana ayatin bigira wata aya بنسها muka shafe wata wurin za mu gaya muka saukar da wata limasalati ibadi saboda abin da yake shi ne daidai ga bayi wato yafi daidai gare su yafi zama maslaha gare su. Wallahu a'lamu bima yunzil alhali Allah ya fi sanin kowa game da irin abin da yake saukarwa. Kalu sai kafirai su ce innama anta muftar kai kaga Qur'ani kake yi yau ka ce kaza gobe ka ce kaza. Kamar lokacin da Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Ko abin nan sai ce abin nan yanzu kuma yana magana akan abin nan sallar Ka'aba a fuskanci fa walla wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Kaga matsala ce ga mutane. Don sai innama anta muftar kai kaga Qur'ani kake yi. قالوا تبجي إنما أنت مفترى كيف قال القرآن كيف كاذب كذب تقول كل اللي كذب كيف تفهم فشيء الله ليش بل أكثرهم لا يعلمون. ويو يوم سوء سني بني حقيقة القرآن حقيقة القرآن با وفائدة متوسط أن فانين لك cikin a kawo wata aya kuma a shafe a kawo wata ba. Na'am, kuma a shafe a kawo wata ba. Na'am.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Kullum kace da su nazzalahu ruhul qudus wato numfashin tsarki shi ke saukar da Qur'ani shi saukar da wancan kuma saukar da wannan. Wa numfashin tsarki shi ne suke ce Holy Ghost. God the Son, God the Father, God the Holy Ghost. Jibril. Nazzalahu ruhul qudus wato abin nan numfashin tsarki Jibril shi ne yake saukar da Qur'ani nan nan rabu daga wajen Ubangijin ka bi haɗi da gaskiya kuma. Wala yakun li ahadin taghyyiruhu ko wato bai yiwa ga wani canza Qur'anin nan. Allah ya saukar da Qur'ani, ya saukar da Qur'anin ne yusabbita alladhina amanu ya tabbatar da imani a zukatan waɗanda suka yi imani da Qur'anin tashin. Wa huwa kuma shi alqur'anin nan shari'a ne. Wa bushra kuma alqur'anin nan bishara ne lil muslimin wato ga musulmi. Kamar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam mun samu suratul mujadala mun manta ba. Akwai annabi na tare da sahabbai ina karantar da su manyan mutane kowa zai ce ya Rasulullah ina so mu gana. Shi kenan annabi sai tashi ba sahabbai sai a koma gefe kuma a gana. Shi buƙatar sa sai ai ya zo sun gana wani sun gana da annabi sallallahu alaihi wasallam. To gane ganen sai yawa sai na cikin daga yanzu duk mai son ya gana da annabi sai ya aje sadaka. Saboda waɗannan talakawa ɗin nan da yake su ba su lokacin gane gane to an aje sadaka. In ka tafi a ba su. Ko يا أيها الذين آمنوا إذا ناديتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
Daga nan sai gani gani kuma shiru sai a zauna a tashi ba kuwa. Allah ya ce a shaftum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Tsoro kuke ji kar kuke kare annan an ce kar ku gana da annabi kun kawo sadaka a ba talakawa. To daga nan shi kenan Allah ya karɓi tuban. Da wato a kawo wannan sai ya zama sauƙi ga mutane. Shi ne ya je abin nan ko sai ne kun ka ce da shi nazzara ruhul qudus, wato wanda ya sauka numfashin tsarki Jibril shi saukar da Qur'anin nan min rabbika daga wajen ubangijin ka bil haqqi da gaskiya. Ya yi haka ne kuma mai sabbin ladina amanu don ya tabbatar da imani a zukatan waɗanda suka yi imani. Ko bihi da shi alal akhlaq da karima kan dabi'u masu kyau. Wa huwa kuma shi Qur'anin nan shari'a ne, wa bushra kuma bishara ne lil muslimin ga musulmai. Ko ai al-munqadin amra wa da su yi kauya ga Allah, wato bishara ne gare su wannan littafin Alqur'ani. Sai kuma yake
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
to wani za ka idan suka ji anna ruhal qudus cewa numfashin tsarki shi ke saukar da Qur'anin nan, yumkin ta yiwu an yi awilu su ba shi wani irin tawili bil insan cewa ai wani mutum ne, ga shi ma an ce wani ruhul qudus ai wani mutum ne ko min al-bashar daga cikin mutane. Kana Allah, sai Allah ya ce raddan an tabaraka domin ya tunkuɗe wannan tunani nasu. Sai ya ce wala qad na'lam, haqiqa muna sane da cewa annahum yaquluna, su ga abin da suke faɗi game da kai, innama yu'allimuhu basharun, ai Muhammad wato wani mutum ke zuwa ya karanta da shi Qur'anin nan, bashar min nas, wani mutum daga cikin mutane, ya arifu min kutub al-awwalin, wanda ya san littattafan mutanen farko, al-injil ya san injila wa taura ko sai ko kuma ya san taura, shi ke zuwa ya karanta da shi. Ko to lisanul ladhi yulhiduna fi ayatin, wannan harshen na taura da injila suke cewa manzon Allah na zuwa wajen ko walahum azabun alim, suna da wani azaba mai raɗaɗi. Allah tsare mu. Na'am.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بالله ولا رسول إيمان لآية الله بأسهم كثيرا قد يقدمنا والله. ويقولون لهم شيء أن محمدا يتقولها واتو عليه محمد أبن وني كرنت دشي أيو أدمه ko wani ke sanar da shi ya taƙawala ko awai iya rajul min al-bashar, wato wani mutum ke sanar da shi. Suna faɗin wannan magana ne su yi ta inu fi amriha, wato don su yi suka cikin al'amarin wahayi hatta duk da har su ɓata inda su samu sai sun samu iko abin da suke so kenan. Wa ulaika, to irin waɗannan fa humul kadibun, su ne makarita fi ma ya kulu da suka musu ya faɗi. Sai kuma ya ce
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
to idan mutum ya faɗa hannun kafirai makiya Allah, suka azabtar da shi, suka cutar da shi, suka masa mugun azaba kan cewa lallai sai ya kafirta, sai ya faɗi kalma ta kafirci. Idan tilastawar ta sa faɗi kalma ta kafirci, amma a hali cikin zuciyarsa akwai imani, ba da son shi ya faɗi ba, to Allah ba zai kama shi da laifi ba. Amma wanda da kansa da son sa ya bayyana da kalmar kafirci, to wannan shine shiga musiba. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah min ba imani, bayan imaninsa a da, to wannan ya shiga musiba babba. Illa man ukura, sai wanda aka tilasta shi, Allah ya tallafa biya kan dole sai ya kafirta, sai ka ce kaza.
Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hal zuciyarsa wato daidai da imani, la yadurruhu talaffuzuhu bil kufri, wato wannan kalma da ya ta kafirci ba zai cutar da shi ba, taqiyatu domin kariya, don ya kare kansa. Walakin sai dai mai laifin shine man shar'a bil kufri sadran, wanda ya bayyana da kafirci kai tsaye, fatahu ya buɗe bakin sai kalma da kafirci, ko wasu abu ya bi ma'ana tabat ne wasu zuciyarsa ya faɗi kalmar kafirci, zuciyarsa na so wannan, fa alaihim ghadabun min Allah, wato suna da wani irin fushi daga wajen Allah, wa lahum azabun alim, suna da wani azaba mai girma fi dunya a nan ya wata mutum ne ko min al-bashir cikin mutane. Kana ba sai Allah ya ce radan an musu ba domin ya tunkuɗe wannan tunani nasu, sai ya ce wala qad na'lam, haqiqa muna sane da cewa annahum yaquluna, su zalim da suke faɗi game da kai, innama yu'allimuhu basharun, ay Muhammad, wato wani mutum ke zuwa ya karanta da shi Qur'anin nan, bashar min nas, wani mutum daga cikin mutane, ya arifu min kutub al-awwalin, wanda ya san littattafan mutanen farko, al-injil ya san injila wa taura, ko sai ko kuma san at-taura, shi ke zuwa ya karanta da shi. Ko to lisanin ladhi yulhiduna fi ayatin, wannan harshen la at-taura da injila suke cewa manzon Allah na zuwa wajen ko walahum azabun alim, suna da wani azaba mai raɗaɗi, Allah tsare mu. Na'am.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله، ولا في إيمان بآيات الله فأسوك كثيرا آيات ديننا والله. ويقولون كم أن محمدا يتقولها، واتو عليه محمد أبدا وني كرنت دشي أيو أدمه ko kuma ke sanar da shi ya taƙawala ko a wai iya hada shirin min al-bashar, wato wani mutum ke kara da shi, suna faɗin wannan magana ne yuta ilu fi amriha, wato don su yi suka cikin al'amarin wahayi, hatta yubtilu hada su ɓata ne su kawo sun samu iko abin suke so kenan. Wa ulaika, to irin waɗannan fa humul kadibun, su ne makarita fi ma ya kulu da suka musu ya faɗi. Sai kuma ya ce
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
To idan mutum ya faɗa hannun kafirai makiya Allah, suka azabtar da shi, suka cutar da shi, suka masa mugun azaba kan cewa lallai sai ya kafirta, sai ya faɗi kalma ta kafirci. Idan tilasta wata ta faɗi kalma ta kafirci, amma a hali cikin zuciyarsa akwai imani, ba da son shi ya faɗi ba, to Allah ba zai kama shi da laifi ba. Amma wanda da kansa da son sa ya bayyana da kalmar kafirci, to wannan shine shiga musiba. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, min ba imani, bayan imaninsa a da, to wannan ya shiga musiba babba. Illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, Allah ta rasu biya kan dole sai ya kafirta, sai ka ce kaza. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hal zuciyarsa wato daidai da imani, la yadurruhu talaffuzuhu bil kufri, wato wannan kalma da ya ta kafirci ba zai cutar da shi ba, taqiyatu domin kariya, don ya kare kansa. Walakin sai dai mai laifin shine man shar'a bil kufri sadran, wanda ya bayyana da kafirci kai tsaye, fatahu ya buɗe bakin sai kalma da kafirci, ko wasu abu ya bi ma'ana tabat ne wasu zuciyarsa ya faɗi kalmar kafirci, zuciyarsa na so wannan, fa alaihim ghadabun min Allah, wato suna da wani irin fushi daga wajen Allah, wa lahum azabun azim, suna da wani azaba mai girma fi dunya, a nan duniya, wal akhirah, da lahira. Li'annahum, domin su saru bi zalika mutasaddin, sun kasance game da wannan matsayi nasu an kasa gane sanin halin da suke ciki. Ko la yaqbaluhum al-kufaru, kafirai ba za su yarda da su ba, domin da musulmi ne, ya musulunta ana tare da shi, sai zo kuma ya ridda, sai koma kafirci, ina tare da kafirai, kaga su ba su yarda da shi ba.
Dama nan kuma ko ya sake ya dawo kuma za a yarda da shi ba. Muzabzabi kenan, Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
ذلك abin da ya sa haka nan, wato bi anna, wato zalika law idan wannan abin da ya sa Allah ya musu wannan azaba, bi anna kuma ta hakura a yanar duniya da lahira, domin su sun zaɓi rayuwar duniya a kan rayuwar lahira. Istaru ba sun zaɓi duniya ala lahira a kan lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, kuma lalle Allah baya shiryar da mutane kafirai.
Malam, za a iya ce wannan munafikin addini.
A ayyukan munafikin addini, munafikin yana nan ana sallar da shi ana koyar da ita, amma ai ya fita. Gane munafikin addini kuma yana da wahala. Sai dai munafikin mutane haka ana iya gane shi, amma munafikin Allah, annabi ya Allah ya faɗa wani da su kai kanka baka ma san su ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Daga waɗanda suke kewaye da ku cikin garin Madina, Larabawan ƙauye, akwai munafikan Allah. Wa min ahli al-madina, cikin birnin ma akwai munafikai. Kamar da cikin kewaye da akwai munafikan Allah, cikin Jos ma akwai kuma maradu ala nifaqi, sun kware a kan munafici na. Saboda ƙwarewarsu hatta kai kanka la ta'lamu, ba ka iya ganin su. Nahnu na'lamu, mu ne kawai muka san su.
Allahu akbar.
Allah ya za mu tona maka asirin su, za mu tona maka asirin su, za ka gane su. Sannan sahabbai na tare a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da malaika Jibril, Annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yace wallahi cikin ku akwai munafikai, duk wanda ya ambace shi da sunan shi tashi. Jibril sai shi da cikin su, sai ya akwai munafiki. Jibril sai haka. Sai tashi wani zai koma shi ne haka. Sai tashi wani kuma sai haka. Wato Allah kawai san su.
Wato Jibril na nuna annabi.
Jibril na nuna Annabi. Annabi na ganin Jibril su ba su ganin shi. Za a samu da mutane 33. Allah shi ya da mu. Sai kuma shi ne?
أولئك